Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani littafin da za mu fara karanta muku sabo mai suna Mata Rahama Ne na Bilkisu Salisu Ahmad Funtuwa, wato Anti Bilkin Funtuwa, littafin da ta rubuta shi shekaru da ɗan dama da suka wuce. Bari mu fara daga tushe. Dan Allah goggo, idan irin 'yan jin kwaf ɗin nan sun zo gare ki don jin tarihin rayuwarmu, ni Safinatu, ki daina ce musu baki ga mai jin daɗi na ba. Haba goggo, an ce komai ake faɗa muku ne? In baki sani ba, wallahi duk iya nacin ɗan jarida ko mawallafi ba zai iya rubuta tarihi na ni da Abban Lami da Simoli ba, domin kwarniyar rayuwa da rigingimin da muka fuskanta sai dai a yi kurum. In kuma morewar rayuwar ce, duk iya washin mawallafi ba zai iya fassara yini ɗaya da kwana ɗaya da mukan yi a wata ƙasa ɗaya tilo a duniya ba. A zato na kuwa ƙasashen duniya ba inda ba mu leƙa ba ni da abban su Sumole. Sa'adiya da ke naɗe cikin wata rantsatsiyar kujera ta ƙara muskutawa, wani fitinannen kamshi ya ƙara bayyana, ta yi murmushi ta ce, "Yaya kenan, amma ni dai zan so na ji ko ɗan yaya tarihin rayuwar aurenku. Na san komai na Anti Ruƙayya, amma zan so na ji dalla dalla naki, Anti Ruƙayya, Anti Sakina, har zuwa ni kaina." Suka tuntsire da dariya. Safinatu ta ce, "Na fi son tarihi na ya riƙa tsayawa a ƙuruciyata, rigimar aurenmu, amarcinmu. Amma sauran ɗaukakar mu ba mai iya sharhinta, don haka ja mu je Antin Funtuwa." Tsaye a tsakar gida tana gyara asabarin ɗakinta, Baba Rakiya ce wadda ta zan uwar miji a gidan. Ta waiwayo tana duban jikanyarta a nitse yayin da bakinta yake tab da goro, hatta labbanta sun yi jajir na goro. Baba Rakiya ta ce wa Sakina, "Kai gwamma, wannan irin sanabe naki wani iri ne? Sai ka ce wata budurwar kirki? A kullum kenan ƙunshi da yawan gyaran jiki, amma ban taba ganin ko kare yayi sallama a gidan nan ba. Ho gwamma, da ku da rashin ku." Sakina ta yi sauri ta shamur ta ce, "Ni fa baba na sha faɗa miki bana son sunan nan gwamma. Idan ba za ki iya kira na Sakina ba, to gwamma na ga damar kiranki, sarkin rashin kunya. Ke fa na lura da take-taken ki, duk kin fi kowa tsageranci a gidan nan. Ki ce wai ba kya son gwamma? Menene nawa? Ni ne baiwa uwarki izinin ta riƙa haihuwa ku mata zalla? Dole a kira ku da gwamma, da ku da rashin ku ƴaƴa mata a gidan nan ai duk ɗaya ne." Sakina irin wannan gorin da ake ma uwarta shi yafi ɓata mata rai a gidan nan, don haka a koda yaushe sun fi samun saɓani da kakarsa a gidan. Ta dubi kakar cikin tsukewar fuska ta ce, "To ai ke ma baba macence, kuma kin taɓa haihuwar mata har biyu, wane ne ya matsa miki a lokacin?" Baba Rakiya ta fashe da kuka. "Ni aka sa kiki wa gori ko Sakina? To na gaji, ina mahaifin naku ya zo ya canza min gida, kada a kai ga sawa ku yi min duka ke da yan uwanki. Kai Awwal, maza zo ka nemo min mahaifinku duk inda yake, na gaji da zagin da Halima ke sa ƴaƴanta na min." Laure uwarsa Awwal, kishiyar Halima, uwarsa Sakina, ta fito wanka ɗaure da zani iyakar ƙirji, yayin da ta rufe kanta da wani zanin na Kamfala. Ta rungume hannaye ta fidda idanuwa, nuna alamun rashin jin daɗi da halin da surukarsu ta shiga. Ta ce, "Babu, ku yi haƙuri ku daina kuka don Allah, al'amarin gidan nan kam ai sai neman sauƙi wajen Ubangiji." Babu Rakiya ta ci gaba da cewa, "Haba 'yan nan, babu hali kan yar magana a tsakar gidan nan sai 'ya'yan Halima sun ci maka mutunci? Ya ake so haƙuri yayi da kai a duniyar nan?" Tun da aka fara wannan hayaniya, Halima na zaune bisa kujera 'yar tsuguna a ƙofar ɗakinta, tana baiwa ɗiyarta Aisha ruwan ganyen gwaba a dalilin gudawar da take yi. Ciwon Aisha ma kawai ya galibi zuciyar Halima, sannan ga uwa uba wannan ƙwazananniyar da ke kwaranniyar da ke gudana a gidan. Ita kam Kanzil bata ce ba, kazalika babbar 'yarta Safina wadda ke zaune a ɗaki tana ɗinkin keke. Can gefen rijiyar maɗiyar Halima ce wato Ruƙayya tana wanke-wanken kwanoni, babu wanda ta ce Kanzil. Mai gidan ya shigo, Malam Aminu, a hannunsa na dama casbaha ce domin daga masallaci yake, a hannunsa na hagu yana riƙe da hannun Awwal mai kimanin shekara 9. "Me yake faruwa ne kuma baba?" Rakiya ta ƙara tsananta kaifin harshenta, sannan kuma cikin lafazi na ta shiga uku ta lalace, ta rabta ma fa masa wai Sakina ta yi mata rashin kunya. Ya waiwaya a fusace dubi sashen da Halima ke zaune, ya rabka mata harara ya ce, "Ke, ina Sakina?" Sakina ta fito a tsorace daga ɗakin mahaifiyarsu, tana gyara ɗaurin kallabinta, ta kai gwiwoyinta ƙasa ta ce, "Gani baba." Ya daka mata tsawa ya ce, "Wai me yasa kike neman ki koyi rashin arziki ne a gidan nan? Haka yayyanki suke yi? Ko so kike ke ki fi ƙarfin mutane?" Barakiya ta ce, "Ita ma koya mata yadda za ta riƙa zagi na a fakaice aka yi. A kullum na yi wa 'ya'yan Halima wasa sai ta mayar min da mai zafi, salon kawai a ce ana yi mata gorin haihuwar 'ya'ya mata." Ta ci gaba da koke-koke. Malam Aminu ya kai wuya dan hasala, ya ƙara matsawa gaban Halima yana yi mata ruwan bala'i ya ce, "An je an yi miki gorin haihuwar 'ya'ya mata, in kin ji haushi Halima ki koma haihuwar 'ya'ya maza mana. Ke fa ba kuna son sakarcin banza. Dan me za a riƙa raina min uwa? Dan kawai Allah ya baiwa kishiyarki 'ya'ya maza ke bai baki ba?" A nan ne Halima har ta daga kai ta dubi mijinta da son ta mayar masa da maganarsa ta ƙarshe, amma kuma sai ta fasa, ta mayar da kanta ƙasa domin maganar gwaggwanta na nan a zuciyarta, wadda ita ce sanadiyar hana ta yin tashin hankali da kowa a gidan mijinta.
Wato a kullum gwaggwanta tana gargaɗin su da cewa inda duk mutum ya kai neman ka da tashin hankali, ko ina ya kai ga tsiyarsa, idan bai samu shi ba to zai yi shiru. Shine dalilin da kuka ji an ce ƙarfe 1 baya amo sai in ya samu abokin yinsa. Har magariba ta yi, Rukayya ta kammala tuwon dare, ta saka a kwanoni, ta shiga har ɗakin kakansu mai sunanta ta kai mata. Amma Baba Rakiya bata bar jarbar faɗan nan ba. Ita ma Rukayya banda sallama da ta yi, ta ce babu ga tuwon, bata ƙara cewa ko uffan ba. A wannan dare aikin Halima ne, duk da dai Malam Aminu bai fiye kiranta zuwa turakarsa ba, in ba wani tsananin rabo ne ya ratsa ba, don haka ne ma jiddadin wala hairan manne da 'ya'yanta take. Aiki da ya jibanci ya sa ta, to 'ya'yanta yakan sa, amma a wannan daren shi da kansa ya kai ziyara ɗakinta, yayin da manyan 'yan matan ke barci a ɗakinsu na kusa da kakarsu, 'yan ƙananan kuwa na kwance jikin Halima. Ya riƙa haska ta da tocila, ta zuba ido kawai a kansa tana dubansa, domin dai zuciyarta zafi take yi da raɗaɗi na ɓatancin da ake mata ita da 'ya'yanta, har sun hana ta barci. Malam Aminu fuska a murtuke ya ce, "Halima, shegantakar da kike sa wa yaran nan na yi wa uwata fa sun fara gallaba ta. Idan har ba za ki daina ba, to gaskiya ke ce mai barin gidan nan fa ba ita ba, saboda ba abin da zai sa ta bar gidan nan sai in za a kai ta makabarta. Wai ke yanzu na hakkin haifi 'ya'ya mata sun kawo ƙarfi, su ne suke ƙoƙarin neman miki 'yanci ko? To in gaya miki, ba dai a nan gidan ba. Ke da mallakar 'yancin kanki." A daidai nan Aisha ta farka, Halima na ƙoƙarin miƙa mata nono, sai ta ji ashe cikin zawo take kundum. Ta ɗauke ta, ta mayar da ita kan fo, ta ci gaba da gudawa, amma wannan bai hana malam ci gaba da yi mata kaskanci ba. Yayi yayi iyakar ɓatancin da namiji zai iya yi wa ya mace, Halima ko gezau. Amma da ta lura ya ci faɗansa ya ƙoshi yana neman sauka, sai ta kwantar da kai tare da ƙasƙantar da murya ta ce, "Malam, ina fata zaka gafarce ni a bisa laifin da kake kyautata zaton ina yi maka a cikin gidan nan. Dole ne kam duk wanda aka saɓi mahaifiyarsa ya samu ƙunar zuciya. Hakan nan babu yadda za a yi ina ji ina gani Baba ta sa kafa ta daga gidan nan a dalili na. Dole dai ni ce mai tafiya. Illa dai kawai ina neman alfarmarka a nan. Wato wannan 'ya'yan naka su Safina, ka tuna hakkinsu na kare mutuncinsu da 'yancinsu na 'ya'ya mata ya rataya a wuyanka. Ya dace ka kula ka kuma sa ido kada a bullo da fitinar da za ta zubar da martabarsu da darajarsu a idon duniya, wanda zai iya shafar rayuwarsu ta ma'aurata. Ba wai ina son in kare su ba ne, in nuna cewa ba su da laifi. A'a, ina tunasar da kai ne ko ni na bar gidan nan, to su fa har sai aure ko mutuwa ce za ta raba ku." Malam Aminu ya yi kasake, duk da yana musgunawa Halima ta fannoni da dama, amma yana kishin 'ya'yan shi mata a zuciyarsa. Hakan nan a zahiri ya fi son 'ya'yan shi maza, sai dai kuma yana kaf da rayuwar su Safinatu, domin mutum ne mai tsananin kunya, don haka yana jin zafin a ce ɗiya mace ta yi abin kunya, ballantana ɗiyarsa ta cikinsa. Wani tunanin ya ƙara shigarsa na cewa lalle ne ya rangwanta wa 'ya'yan Halima don kada a saka su a bakin duniya har ya yi sanadiyar hana su samun miji su jibge masa a cikin gida. Wanda wannan dalilin ne ke damunsa na haihuwar ɗiya mace a rayuwarsa. Ya ƙara duban Halima, ya ja tsaki, ya yi tur da haihuwar da take masa, ya sa kai ya fice zuwa ɗakinsa. Duk ruwan bala'in da Malam Aminu ke yi wa Halima a kunnen kishiyarta Laure, sai dai har Halima ta yi maganganunta ta gama, Laure bata ji abin da take faɗi ba saboda tsabar nutsuwar muryar Halima. Da sassafe bayan Sakina ta kammala damun koko, ta leƙa ɗakin mahaifinsu don ta amso kuɗin ƙosai. Yana gida yana lazimi, sai ya nuna mata kuɗin da casbi. Ta tsuguna gindin teburinsa ta ƙirga kuɗi daidai yadda ya saba ba su. Ta ɗan muskuta ta nuna masa, ya gyaɗa kai. Ta aiki Halimatu wadda ke cewa mamansu ta sawo ƙosan. Sakinar ce ta kira Awwal ta ce ya ɗauki koko da ƙosan ɗakin su, sannan ta shiga ta miƙa wa kakarsu ta ce, "Baba, kin kwana lafiya?" Baba Rakiya ta kawar da kai gefe guda ta amsa, "Lafiya lau." Sakina na fita, Baba Rakiya ta biyo bayanta da koko, ta ƙwallawa Awwal kira ta ce, "Amshi ku ƙara, ka ce wa innarka ta fito ta zafafa min tuwo." Malam Aminu na jin saƙon mahaifiyarsa, ransa ya ɗan yi ɗaci domin ya amince da bayanin Halima a daren jiya, kuma ma me zai sa ita baba ta riƙa nuna tsana ga 'ya'yansa? Sakina ta durƙusa ta ga yadda mahaifinsu, sannan ta ce, "Baba, ga kalacinka." Ya ɗago ido ya dube ta ya ce, "Sakina, ina son jan kunnen ki da kyau akan ki rage kaifin baki. Hakan nan ki daina yadda ana ziga ki kina mai wa mahaifiyata magana, dan sanin kanki ne ba zan iya goyon bayan ki ba akan mahaifiyata ko mun gaskiyar ki. Hakan nan zan iya rabuwa da ke da Halima uwarku, amma har abada ba zan taɓa rabuwa da mahaifiyata ba ko kuma in saba mata. To ki kiyaye da maganganun da zaki dinga yi mata in ba kina so ki jawo uwarku sanadiyar barin gidan nan ba." Sakina tana dai tsugune ta ƙara ƙasƙantar da kanta tare da rusunawa sosai, tana nuna tsananin biyayya ga mahaifinta. Ta ce, "Baba, insha Allahu zan kiyaye." Ya sake cewa, "Yaya jikin Aisha?" Ta ce, "Da sauƙi, amma dai yau da amai ta tashi." Malam Aminu ya ce, "Bayan gudawar kuma?" Ta ce, "Eh baba." Ya ce, "Allah ya sawwaƙe."
Halima bata tsaya kallon kalacin safe ba, ta yi hanzarin wanke kayan da Aisha ta bata, sannan ta yi mata wanka ta baiwa Safina ta goya ta, yayin da ita Halima ta shiga wanka. Nan da nan ta shirya, ta kutsa kai ɗakin mijinta. Ta ce, "Assalamu alaikum. Malam, mun tashi lafiya?" Fuskar Halima a sake, kai ka ce ta sami isasshen bacci a daren jiya. Ya ɗan ɗago daga kwanon kokonsa ya amsa mata. Ta ce, "Malam, bisa yardar ka zan kai Aisha asibiti." Ya ce, "Yaya, ta samu bacci ne?" "Eh, ta samu bacci a wannan ɗan tsakanin." "Af, malam, daga can zan shiga wajen gwaggona." Ya ce, "A ce ina gaishe ta." Halima a ɗakin gwaggonta ta samu gwaggon na uwar ɗaki tana yin sallar walaha, sai ta zauna a falo ta kwanto Aisha daga bayanta, ta riƙa diba magungunan da malaman asibiti suka rubuta, tana baiwa Aisha daidai yadda ta ga an tsara a rubuce jikin kwalaban, sannan ta riƙa shayar da ita nono. Nan da nan bacci ya kwashe Aisha. Gwaggo Kyaftin fara ce, doguwa, 'yar jika-jika, dattijiya kamilalla kuma ingantacciyar tsohuwa, ita ce gwaggon Halima. Duk inda ake neman mace da kamar maza kwari ne babu, to gwaggo Kyaftin ta isa. Ta kammala nafila ta fito falo inda Halima ke zaune, ta dube ta a ɗan firgice ta ce, "Ciwon Aishar ne mai da ke haka jumai jumai, ko kuma gudawar kike yi ke ma?" Halima ta ɗan yaƙi haƙora ta ce, "Ba haka ba ne gwaggo, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya lau, ya jikin Aishar? Maganin da na bayar aka kai muku jiya da yamma bai tsaye da gudawar ba ne?" Ta ce, "Eh to, mun dai kwana da shi. Amma yau da safe ya ɗan tsaya har zuwa yanzu. Ina jin dai haƙora ke damunta gwaggo." Gwaggo ta je tana shafa jikin Aishar a hankali, ta miƙe ta ce, "Haƙora ne, sai haƙuri. Ya zaman gidan naku?" Halima ta amsa, "Lafiya lau gwaggo." Gwaggo Kyaftin ta nufi inda gidauniyar fura take, ta ɗauko ta motsa ta miƙa wa Halima, sannan ta nemi wajen zama ta zauna. Halima ta sha ludayi biyu, ta ɗan turo kwanon gefe guda, ta dubi gwaggon a sanyaye, ta sadda kai, nan da nan ƙwalla suka taru mata a gefen ido. A cikin murya mai sanyi ta ce, "Gwaggo, ina ganin dai zai fi kyau in haƙura da auren baban su Sakina, ko don in samar wa yaran nan kwanciyar hankali a gidan ubansu." Gwaggo ta sha mur sosai, ta tsoke fuska ta ce, "Halima wace irin yarinya ce mara juriya? Na sha faɗa miki cewa in dan kina ganin cewar aure na huɗu a duniya zai sa in ɗaure miki gindin ke ma ki yi koyi da ni, to kin yi kuskure. Ki tuna ke 'ya'ya gare ki da Malam Aminu, hakan nan 'ya'yan da ke buƙatar tarbiyyar uwa mace, wato 'ya'ya mata. Ko a zamanin ƙuruciyata ban taɓa haihuwa ba, sannan ban girma da iyayen da za su riƙa bani shawarar ƙwarai ba. To a hirɗinki da tunanin barin gidan Aminu, duk rigima da kwamatalar fitinar da 'ya'yanki za su shiga, to ku shiga tare. Wai me kuma ya faru ne ma? Har yanzu maganar girkin Lauren bata wuce ba ne?" Halima ta ce, "Ita Lauren ta cewa malam da kanta bata son waɗannan yaran na yi mata girki, wai suna kwashe naman miya, bayan sai ta ƙirga naman miyar da kanta a tukunya ta basu, in sun gama ta ƙirga sai ta ga ba daidai ba ne ba. To yanzu wannan maganar ta wuce. Magana ce ta taso akan ita Sakina. Abin da ya faru har yayi zafi shine a jiya da safe Murtala Almajiri ya anshi rigunan Kamfala kamar dozin biyu na yayyan Sakinar. Sun rina Kamfala har dozin ɗaya da guda uku, sannan sun yi saitin kayan sanyi guda huɗu. Cikin ikon Allah, Murtala ya je kasuwar garin nan kawai ya shiga da su, sai kuɗaɗenmu, domin a da yayi niyyar wucewa da su ne zuwa kasuwar Kusada da Ɗan Musa. Ya iso gida da sauri ya tarbi Sakina a tsakar gida yana dariya da cewa, "Albishir, kasuwa ta yi riba, yau sai kin sai mini keke." Suka ƙaraso cikin ɗaki na suna ɗauki gaba ɗayansu, ya riƙa fiddo kuɗaɗe daga ƙunshin leda yana warewa. Saitin kayan sanyi akan ₦250 kowace ɗaya, Kamfala kowane turmi akan ₦500, sannan rigunan da suka ɗinka akan ₦110 duk riga ɗaya. Ainihin ne fa yaran nan suka tashi suka shiga shewar suna murna kasuwa ta yi kyau. Suka fidda wa Murtala hakkinsa, sai shi Murtala ya ce wa yayar Sakina ya kamata a sai injin niƙa nan kuɗaɗen. Saboda haka dai ranar da zuwa kasuwar nesa ne sai ba zai je kasuwar ba, sai ya tsaya ya dinga yin niƙa. Sai ita kuma mai sunan Baba, wato Rukayya, ta ce, "Wallahi fa gaskiyarka, ko mu ma ai za mu dinga yin niƙan idan muna yin hutu. A hankali kuma sai mu sai injin saƙa a nan gaba." To fa tana gama maganar nan ne sai ga Babu ta soko kai cikin ɗaki na, ta ce, "Gafarar ku dai 'ya'yan masu gida, wato kun sami gida kun baje komai naku takamar gidan ubanku. To wallahi idan ina raye babu shegen da zai kafa min injin markaɗe a gidan nan, salon a kashe wa mutane dodon kunne da ƙarar inji. To wallahi ƙaryar ku, ku bar mu ji da masifar kukan keken ɗinkin kuma da kuke damun mu da shi. To wai me kuke so ne ma? Don uwarku ta haifo ku da yawa kuna ganin kamar kun mallaki wannan gidan? To bari in gaya muku, ni kaina ina da gadon wannan gidan, ballantana ga magaji can Awwal da Laure, idan inda aka tattara ku aka yi muku aure, ku da wannan gidan sai dai da yawo." Gaba ɗaya ɗakin suka yi tsit ana sauraron Baba. Sai ita wannan 'yar ce ta ce, "Wayyo Baba, ki yi haƙuri, zancen Murtala ne, ina miki da kuɗin injin markaɗe?" Ta ce, "Oho dai, in ma kuna da su kwa yi niƙar a can gidan mazajen ku, amma ba nan ba gidan Awwal ba." Sai na kada baki na ce, "Babu, dan Allah ku yi Haƙuri, shirman yara ne kawai. Ta fita daga cikin ɗakin tana faɗace faɗace. Kan gogo, gaskiya a wannan ranar ban bawa babu ko sisi ba a cikin wannan kuɗin. Dalili na kuma shine na san tara min jama'a za ta yi. Ta amsa ina ba ta haƙuri. Gogo kyaftin ta cire kai ta duba Halima ta ce, "Kash, kin yi kuskure a nan, ai da sai ki bata tamkar kullum da ba a yi fitinar da ba a zata ba balle tsammani." To daga wannan sai ta huce akan saki ita Sakina. Halima ta girgiza kai ta ce an dan samu lokaci, sannan cikin yini tana hushi. Aka yi yar hatsaniya, Halima ta zayyana wa Goggo komi dalla dalla. Goggo ta yi zugum ta ce, "Halima, kina koyin addu'o'in da na baki?" Halima ta yi narai narai da ido ta ce, "Wallahi Goggo, muna yi gaba ɗaya mu da yara. Abu ne dai in Allah ya azawa bawansa sai kuma lokacin da ya niyyar yaye masa." Goggo ta ce, "Haka ne, ga wannan addu'ar, ki shigo yin ta, ki kama yin ta, Allah zai kawo sauƙin al'amarin. Hasbiyallahu la ilaha illa lahu alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Ki yawaita yin ta da asuba, insha Allah ba za su iya zaluntar ku akan komai ba. Sannan shi ma na irin wannan tsanar da yake miki ta yi yawa. Na yi zaton ko dan darajar 'ya'yan da Allah ya baku, ai yaran garin gwanta muku, amma babu komai. Ga addu'ar da zaki riƙa yi masa a duk lokacin da kika ji ya doso ɗakin ki, da ki dinga ja masa wannan addu'ar, insha Allah zai rage zafin da yake yi miki. Ga addu'ar: La ilaha illallah halimul karim, subhanallahi rabbis samawati as-sab'i wa rabbil arshil azim, la ilaha illallah anta azza jaruka wa jalla sana'uka." Sai kawai Halima ta ji ta samu nutsuwar zuciya, nan da nan ta riƙa yawaita maimaita addu'o'in da Goggo ta bata. Ta ji sun zauna mata das a ranta. Ta miƙe don gabatar da sallar azahar, sannan ta idas ta jawo wata langa mai ɗauke da doya da miya ta soma ci. Aisha ta farka daga bacci, a bisa dukkan alamu Aisha sauƙi ya samu. Domin da ɗan kuzarinta ta rarrafo cikin murna zuwa inda Halima take tare da nuna son za ta ci abincin. Sauraro, a nan za mu dakata da karatun littafin Mata Rahama Ne kashi na farko, sai kuma idan mun haɗu a kashi na biyu idan Allah ya yarda.